Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai ɗimbin albarka. Allah muke roƙo ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, dukkanin damuwoyinmu Allah ka ɗauke ka yaye mana. Marasa lafiyanmu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah ka ƙare mu da lafiya. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya a cikin wannan ƙasa. Ya Allah, ka yaye mana dukkanin damuwanmu. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. A jeren gidan lacca na na rikicin kuɗi, yau ina tafa da topic ɗina guda mai taken hankalinka, alƙalinka. Aiki da hankali, Bahaushe ce ya fi aiki da agogo. Bahaushe ya ƙara cewa in hankali ya ɓace, to me yake dawo da shi? Sai aka ce hankali. Da ya tashi sai ya ƙara shimfiɗa wata karin magana, sai yake cewa ruwa ke maganin dauɗa, amma in ruwan ya yi dauɗa shi kuma me yake maganin shi? Hankali. Abin da za mu fara amfani da shi hankali. Wannan abin shi ya janyo zan yi magana, dukanmu masu hankali ne. Yau in ya kasance na tsallake maybe yin kuskure, akwai mai hankali a gefe wanda zai iya dawo da ni kan hanya. Ya Allah, ka sa waɗanda muke zaune da su suna zaune da mu da gaskiya. Ya Allah, ka sa waɗanda muke son su suna son mu da gaskiya. Ya Allah, dukkanin abin da zai kasance mu ji ɗar akan abin da wani, ya Allah ka kare zukatanmu. Abin da ya sa ne wannan maganan, na ji bayanai da dama a game da issue na KYC na Sidra. Daga lokacin da issue na Sidra KYC ya faɗo, a matsayinmu na mutane mentoci masu hankali, waɗanda akwai bayin Allah da suke ƙasar mu, waɗanda suna jira su ji daga bakinmu ne. Ya kamata mu koma mu nazarin abin nan daki daki. Na farko dai Sidra sun ce waɗanda suka samu waɗanda a first batch ɗin da aka yi na verify, Ubangiji ta'ala ne ya sawwaƙa musu lamuran, haka rayuwa take tafiya. Waɗanda kuma ya kasance yanzu KYC ya zo da wata sabon salo, me ya kamata mu yi? Sai mu ɗauko sabulu ta yadda za mu cire dauɗan da yake jikin kayan, sai mu yi su kola sosai, yanda in muka shanya za a ga kayan ƙalƙal. Ya za mu yi su kola? Tambaya ta farko. Abin da ya faru wanda nake so mutane su sani, zan yi bayanin shi a taƙaitaccen lokaci. An fito da tsari na maganan kamfanoni. Allah ya sani in ban zo na ɗaya ba zan zo na biyu ko na uku. Waɗanda nake gaya ma mutane ku je ku yi investing. Kai, kada mu je mu yi musu a can, mu yi a nan gida namu ne. Cikin hukuncin Allah, sai ya kasance an zo an yi initiating Sidra idea ma kamfanoni na cikin gida na yankunanmu, sai muka ce to me ya kamata mu yi? Tunda waɗannan bayin Allah sun samu daman da suka yi initiating ideas with their talent, bai kamata mu yi tarnishing ta image ɗin da talent ɗinsu ba, magana ta gaskiya. Sai muka fito muka yi musu advert. Advert. Aka zo aka yi ta bayani cewa ai kamfanonin kaza da kaza kaza da kaza, maganganun suka zo babu daɗi su ma. Naka na gida ne fa. A ciki da yake Allah hakimin ne. Sai ka ga mutum ya je ya yi contribution amma ya sa a wallet ɗin mistakenly CEO na kamfanin. In ya je duba my contributor ba zai gani ba. Me ya kamata ya yi? Sai ya ruga da gudu. Ba wanda ka sani akwai mutanen da da yawa sun yi losing ɗin sidransu saboda kamfanonin da suka sa a waje ne. Baka san wani CEO ko ka san wani mentor da yake da relation da wannan CEO na kamfanin ba. To da aka zo irin su Zahid, irin su Safar, irin su Afra, issues waɗannan ya faru, sai dai a kira CEO ɗin a ce wane eh, wane ya je zai contribution a kamfani. Ya kasance ya yi mistake, dubu eh gashi gaskiya Sidra ya shigo guda nawa, to mai dame da kayan shi. Dan girman Allah, an samu sauƙi ta nan gefen ko ba a samu ba? Mu yi ma kanmu adalci mu ce an samu sauƙi. Mutum bai rasa ba. Akwai wanda ya kira ni ya sa a tsakanin ko GLN ko wani dai wani project ne. Ya sa Sidra guda 180 in ban manta ba. Amma abin da aka samu ma har ya iya reaching CEO ɗin da ƙyar guda ko 100 ne ko ɗari da wani abu ne suka dawo. Na ce ka gode ma Allah. Allah ya zo ya sa kamfanonin nan cikin buwayarsa, su Safar, su Zahid ma dai. Shine the most trending abin da yake tafiya yanzu so far. Saboda yana da Sidra guda kusan 160,000 ko 200 da wani abu. Da aka tashi sai aka ce to menene mafita?
Yanzu ana yin interview na mutanen da suke da kamfani. Gashi abin da ake faɗa na kamfanonin nan. To yanzu menene? A'a, su CEOs ɗin ya kamata a kira. Allah ya sani mentoci aka kira. Dalili Allah ya zo ya sa aka ce, muka ce a'a, ba issue ba ne na yaza, a'a, already abin da za a sa musu an riga an sa musu. In kamfani yana da Sidra guda 2,000 ma, har in ya reach requirement ɗinsu za a iya verify ɗin shi, wannan ba wani abu ba ne. But amma guidelines ɗin shi da zai iya bugun ƙirji in ya ji facing ɗinsu mai Jafari sun mishi tambayoyi, ya zai iya amsa tambayoyin? Ka'idar abin da muka ce, sai muka ce to waɗannan CEOs ɗin da waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, dukkanin wani wanda ya kasance ya yi kamfani ya yi contacting, a zo a zauna a ƙara ma juna sani saboda yadda za mu iya fuskantar su Sidra Core Team. A ina aka yi wannan meeting ɗin? A Mentors Group. Don Allah, mun kasance wanda muke ɗibo ilimi mu zo mu raba ma al'umma, amma mu kanmu muna aikata kuskure kala-kala. Don Allah in ka ji kuskure na, ka nemi namban waya na ka kira ni ka gyara min. Zai fi daɗi a ce ni in gyara da ka je ka buga lasifika ka yaɗa kuskure na a idon duniya. Duka muka karɓa, muka ce mu yafe ma juna. Ya za a yi a zo a ciyar da arewacin Najeriya gaba? Mu haɗa kanmu, mu daina bari ana jin faɗan wane kai da wane, wane, wane kai da wane, mu yi haƙuri. Yanzu al'umma ya kamata, saboda duniya tana taking another dimension. Ina kai muku scenarios ɗin abubuwan da suka faru ne. To mun yafe ma juna. Talba, Ma'an Tijjani, ma Adamu Jaja, ma Abubakar Sadiq, Alhaji M3, Mai Birisi, su ɗan Gayan Fai, su AY Usman, su Oga Akawal, su duka. Aka ce to a zo a bi yadda za a yi. Sai aka ce to za ya kamata a naɗa shugaban mentors. Ubangiji ta'ala ya sa aka yi zaɓe, aka zaɓi mutum uku: Oga Akawal, Oga Ɗangaya, AY Usman. To an samu haɗin kai? Eh. To sai ga kuma wani abu ya fito na Sidra. Mu yi ma kanmu adalci. Ina ya kamata mu ji mu kai kukanmu a matsayin mu na mentors? To, muna murna da wannan abin da ya faru na kamfanonin da suka samu KYB da za su yi ma mutane KYC na Sidra. Dan ban manta ba ma, taken project idea ɗin Oga Akawal, Afri Cyber Vault, gefe ne wanda ya kasance za a iya yi maka KYC na kowane irin abu. Vault ne wanda za a ajiye maka, amma ba za ka iya yi ba, za su iya ajiyewa. Sannan duk inda ka je kawai za ka yi amfani da wannan system ɗin na software ɗinsu ne ka yi KYC na kowane irin abu ne a duniya. Aims ɗin Oga Akawal a kan shi Afri Cyber Vault ɗin shi kenan. To sai wannan abin ya zo ya faru, me ya kamata mu yi? Sai mu haɗu to mu ɗauki maganar nan sai mu kai ta wajen shugabanninmu. Ya masu girma shugabanni, mun kasance mutanen da muka yi tallan waɗannan kamfanonin, yanzu kuma Ubangiji ta'ala ya ba su, ya sulɗa, ya yanke musu, ya sawwaƙa. Yau gashi sun yi passing KYB approval, za su kasance wakilan da za su taimaka ma mutane a Najeriya wajen yin KYC. Ya mai girma, da kai da mataimakinka, mun zo da ƙoƙon baranmu ne a gayyato mutanen nan waɗanda suke da kamfanonin nan mana. Mu ji wane irin taimako za su yi ma mutanen al'ummanmu da suke wannan yanki, waɗanda ya kasance za su taimake su a kan abin, sannan wane irin rangwame da sauƙi za su yi ma waɗannan al'umman, sannan wane irin yadda mutane za su yi da su, su ba su genuine da tunda abu ne wanda za ka ɗauki issues ɗinka ka ba su. Sai a gayyato su a ina? A Mentors Group. To CEO wane da CEO wane, muna yi muku barka da kasancewa cikin wannan tafiya da Ubangiji ta'ala ya ba ku. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne da abin alfahari. To akwai 'yan uwanku kuma waɗanda kun sani za a yi musu KYC. Mun kasance waɗanda muka taimaka, muka yi ta voice, yara suka ji umarninmu kuma suka zuba muku Sidra a kamfanonin nan. Yanzu a matsayinmu na masu hankali, a matsayinku na masu hankali da tausayi, wane irin taimako za ku yi a kan abin da za ku karɓa na yin KYC nan? Shin za ku karɓi Sidra ne ko a'a kuɗin ne za ku karɓa? Ko kuma a'a su Sidra Core Team sun ba ku wani policy da guidelines na abin da za ku aiwatar? Don Allah in akwai ku faɗa mana mu ƙara komawa mu faɗa ma al'umma. Don wa muke yi? Don al'umma ne. To sun ba da guidelines, ga guidelines ɗinsu. Sun ba da doka, ga dokansu. Sun ce kaza za a cire, ga abin da suka ce a cire. To mun ji.
In aka cire abin nan akan yadda kuke tafiya, ko kuma a percentage ɗinku, wani irin ragi za a samu a wajen al'umma? Saboda mafi yawanci zaka ga wancan shi ne aka yi verify ya sa a gidansu, maybe akwai ƙannen shi ko iyalin shi. Wancan ya sa ma dangin shi, akwai ƴan uwan shi ko iyalin shi. Wancan ya sa. To irin waɗannan, to me za ku iya yi da sauran al'umma? Eh to, Sidra kaza ne, amma za mu iya komar da shi kaza. A'a, za mu iya yi a naira kaza. Sai ku dawo mentors, tunda ai an zaɓa shuwagabanni. To ga abin da aka tattauna, mentors, kowa in ya je zai yi voice zai faɗa ga madakatar da muka tsaya tsakaninmu da waɗannan bayan Allah. Ga yanda aka yi, ga yanda aka yi. In a group ɗinka ne, abin da za ka tarbiyyantar da mutanenka ne, ka gaya musu haka. To duka ba mu haka ba fa. Mun je muna cewa abin nan ya yi yawa. Muna cewa a'a, mutane wasu azzalumai ne. Muna cewa a'a, mu ɗan Najeriya bayi da imani. Muna cewa a'a kaza. Muna cewa a'a, duk mutumin da ya zo ya ilahi. Ba mu fa ba. Wannan kuskure ne, kuskure ne. Ni na san cewa duk duniya ba a taɓa yin mai hankali da haƙuri da kyautatawa irin Annabi Muhammadu ba, tun da aka halicci duniya. Kuma Annabi Muhammadu bai taɓa magana da wanda ya kai shi hankali ba, amma kuma ya yi hulɗa da su. Bai taɓa magana da wanda ya kai shi adalci ba, Annabi Muhammadu gwanina, kuma ya yi hulɗa da su. Bai taɓa magana da wanda ya kai shi haƙuri ba a duniya, kuma ya yi hulɗa da su. Bai taɓa magana da wanda ya kai shi tausayi da san al'umma ba, kuma ya yi hulɗa da su. Bai taɓa magana da mutumin da ya fi shi san Allah ba, kuma ya yi hulɗa da su. Bai taɓa magana da wanda ya fi shi ibada ba, kuma duka Annabi Muhammad ya yi hulɗa da su. Daga zaran da kake ganin cewa ka fi kowa gaskiya, ba za ka yi hulɗa da mutane ba, to ka fara samun failing a tattare da kai. Daga lokacin da kake kallon wasu mutane ba za su yi adalci ba, to ka yi failing. Saboda Allah bai dunƙula mutane sun zama iri ɗaya ba. Ni na sani, ka sani, a kowane irin lokaci Allah yana fitar da wasu bayan Allah waɗanda za su yi gaskiya. Dole ne sai ka hulɗa da su. Ya suke mu'amalantar mutane, sai ka hulɗa da su. Ya za su iya isar da saƙonsu, sai ka yi hulɗa da su. Yanzu in muka ɗauki wannan maganan muka sa akan KYC na Sidra, za mu yi losing effort ɗinmu da yawa ne, saboda determination ɗinmu babu. Ai ana yin KYC by third party, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Na ji bayanan mutane da dama, sai nake ta cewa ni abin da na fahimta kuma abin da na sani, KYC dai da ya kasance tough KYC da ya zo on decentralized na Web3 era ɗin nan, ba kaman KYC guda biyu, na Pi da na Sidra. Pi Network sun yi third party. Pi Network sun ɗauki validator wanda zai yi validating mutane based on their mene region. KYC na Sidra sun tabbatar da cewa sun samu akalla akwai account guda miliyan 3 fake account wanda suke zargi. To ta yaya za su iya? Sai suka ce dole ne su isar da wannan saƙon, saboda region ɗin da mutane suke, waɗannan mutanen da suke da kamfani wanda su suka tantance su, so su tantance musu mutane very easy, ta yadda za a yi simplifying ɗin abin. Third party ne. Pi Network sun yi third party, suwa suka ɗauka? In ka yi KYC ka gama, za su ce maka "Apply to become a validator, you are a third party." Kuma za a karɓi wannan Pi ɗin guda ɗaya da za a kacalcala ma validators ɗin a raba musu nan gaba. Za a zo a yi KYC na Sidra da tsakaninka da third party, su karɓi ɗan percentage ɗin Sidran da yake wajenka, su raba ma ma'aikatan da suka yi. Menene third party ne? Me za ka kira su? Kamanni ne. Tuntuni ina faɗa muku kamanni. Pi Network suna ɗauka, ba wani wanda ya taɓa yin KYC na Pi kyauta, sai an cire maka Pi guda ɗaya. Ka san adadin darajan Pi ɗin ne? Misali yanzu da zamma in aka ce Pi ya tsaya a $1 misali yanzu, nawa zai kama kenan? 1,500 da wani abu. In aka ce Pi ya tsaya a $100, sun cire maka na kusan 156,000 ko da bakwai. In aka ce Pi ya tsaya a $1,000 misali, sun cire maka Pi, sun cire maka kuɗi kusan da ya kai kimanin 1.6 million. In Pi ya kai $10,000 fa, in Pi ya kai $20,000, in Pi ya kai $100,000, in Pi ya kai $200,000, in ya kai 300,000, haka ne za ka ƙirga adadin value ɗin Pi ɗin ne a yanda suka cire maka Pi ɗinka. Yanzu in Sidra ya kasance ya fito a $1 misali, nawa suka ci za su karɓa?
Shi ne ba mu sani ba. Sai ka ƙirga adadi. In ya kai 1,000, in ya kai $200, in ya kai $300, to za ka duba adadin abin da suka karɓa ne na wannan Sidra. Kamar yadda Pi suka ce za su karɓa Pi ɗinka guda ɗaya saboda su kansu su yi recovering other expenses ɗinsu da sauransu. So haka Sidra su ma za su yi, saboda mene? Waɗanda suka taimaka wajen tantance jama'a su ma ai aiki suka yi, a biya su. So in hankali ya gushe, hankali ne yake dawo da shi. Dukkanin wani wanda ya gyara appeal na suna a Pi, early waɗanda suka yi appeal na suna a Pi free suka yi, kuma sunan ya gyaru suka zo suka yi. Daga last 2 months ko 3 months ɗin da ya wuce, duk wanda ya je zai yi gyaran suna, me suke? Suna cire maka 20%, wani ma 30% na forfeited Pi ɗin da yake cikin wallet ɗin shi za a ɗiba. Za ka yi mene? Za ka yi updating sunanka. Da ba wasu sun yi kyauta ba, yanzu fa ba za ka yi shi kyauta ba. So me ya kamata mu yi? Sai mu raka da addu'a. Kuɗin da Sidra suka kashe wajen tabbatar da cewa sun gina wannan network ɗin, ba wani individual mutum da Sidra suka ce ba su ƙwandala ɗaya. Amma akan abin da za a yi a KYC naka muke ɓaɓatu. Bai kamata mu yi haka ba. Zai kasance abin dariya ne gare mu a idon duniya. Wani coin ɗin za ka yi mining ɗin shi, ba ruwansu da gas fee. Wani coin in kai mining ɗin shi, sai ka sai gas fee. Wani coin zan in kai kaza, duk gashi nan kowa yana da policy ɗin da yake tafiya. Ka gama ƙorafinka kuma dole sai ka yi. To menene amfanin yin ƙorafin? Menene? In hankalin mu ya tafi, hankali ne ya kamata ya dawo da shi. Wannan shine ƙa'idan tafiya. Kar a ji muryar mu, mu je mu zanta da shugabannin mutum da su ne suke gabanmu. Mu yi magana da su, su kira mana waɗannan bayan Allah. Ku yi magana da su. Abin da aka tattauna da su a gaya mana, mu ma mu gaya ma al'ummarmu, shine haɗin kan. Wane ba zai ji a zuciyar shi cewa kana hassada da shi ba, wane ba zai ji, saboda mene? An nemi maslahar mafita. Ƙa'ida kenan. Saboda ba su kamfanonin ba ne suka ƙirƙiri abin nan. Daga ina abin nan ya zo? Daga asalin core team ɗin. Me ya kamata su yi? Sun yi ne saboda su yi simplifying issues ɗinsu. Ta daɗe wanda mutane suka yi almost 3 to 4 months ba verify, zai kasance cancancewan zai musu sauƙi. Sannan in ya yi musu sauƙi akan a verify ɗin al'umma, ina ga ai abin nan ba abin tada hankali ba ne. Ni fa to me gaskiya. In kuma an ga kuskure na abin da na faɗa, a gaya min na gyara don girman Allah. Malami na ya taɓa faɗa min duk wanda bayi da vision, foresight na kallon gobe, ya ce to an ci shi da yaƙi. Ya ce a man without vision, ya ce is a defeated somebody. Vision ɗin da aka kalla kenan. Allah ya taimake mu muka gaya ma 'yan uwa, ku je ku yi creating ɗin wannan idea. So saboda in muka tsaya, we remain in this cycle of a position. Saboda in ka kalli situational issues ɗin akan abubuwan da suke wakana, shine duk wanda ya kasance bai da vision, wanda bai da hangen nesa, wanda bai iya kallon gobe, malami na ya ce min already an ci shi da mene? Da yaƙi. So mu, a man without vision is a defeated somebody. So we don't want to be defeated. Ba ma so a defeating ɗinmu ne. Ya kamata we should watch over the situations, mu kalli irin abubuwan da suke wakana, ta ina za mu iya scaling out. Wannan shine abin fa. Saboda everybody is a hero. Everybody is a hero. Me kake so ka yi, me kake so ka bari? Ina fata 'yan uwa za su fahimci abin da na faɗa. Amma bai kamata mu zo mu yi ta ɓaɓatu a kan issues ɗinnan da ni nake ganin shi ma is a very simple to couple up. Wallahi zai mana sauƙi in muka bi wannan channels ɗin, aka gayyato su, aka kira su, aka yi magana da su, aka yi al'umma, to ya za ku yi? To okay, to kaza ne, eh haka ne, to shikenan. To me za ku iya simplifying akan abin nan yanda zai zuwa mutane da sauƙi? Eh, mun tanaji ambasadoji ko mun tanaji ma'aikata a jihohi. So ya kuke tare da ma'aikatan, ya sai hancin su yake? Eh, kaza ne, kaza ne, kuna da details ɗinsu da komai? Eh, kaza ne. Fine. Shikenan fa. Allah ya datar da mu. Allah ya datar da mu. Allah ya rufa mana asiri. Duk lokacin da hankali ya tafi, hankali ne ya kamata ya dawo da shi. Saboda abubuwan da suke rayuwa, yana da kyau ya kasance muna amfani da hankalinmu, don ya fi mu yi amfani da agogo, mu duba abubuwa mabambanta waɗanda za su yi scaling ɗinmu, kuma mu nemi mafita, sannan mu yi addu'a.
A wajen Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mana sauƙi akan lamuran da muke tafiya. Amin. Akwai wani bawan Allah yana fama da ciwo tun cikin azumi, wanda wani ƙurji ya fito mishi a ƙarƙashin maran shi, ya yi gargajiya, ya yi Hausa, ya je asibiti, yanzu dai ƙarshe an yi revealing aiki za a mishi. So ya ce a taya shi da addu'a, yana bara a wajen pioneers, in Allah ya sa za a yi mishi aikin, Allah ya sa a yi a sa'a. Kuma yana bara in akwai wanda yake da sirrin maganin, don Allah ya taimaka mishi da shi. Akwai Nazir Umar Gumi, mentor ne, shi ma yana fama da ciwon ijiya ido, wanda idon shi yana ciwo, shi ma ya ce a taya shi da addu'a, yana neman addu'a a wajen 'yan uwa Sidarians Pioneers da sa shi addu'a da Allah ya ba shi lafiya. So akwai nima mai ɗaki da wanda na samu ƙaruwa, yau kwana 2 tana fama da ciwon mama, to kuma ita ma ina baran addu'anku da sata addu'a, Allah ya ba ta lafiya, Allah ya ba mu lafiya baki ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum. Gobe insha Allahu za mu yi update akan abin da zai biyo baya akan ecosystem. Muna fatan Allah ya sa mu ga alkhairi akan abin da muke sa rai da shi. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a ladan, wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah Ta'ala ya yafe ya gafarta mana. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum Abubakar Sadiq.